Rayuwar Najeriya kafin samun 'yancin kai. Saurara ka ji yadda aka gudanar da rayuwa a Najeriya kafin samun 'yancin kai a hannun Turawan mulkin mallaka. Kafin samun 'yancin kai a ranar 1 ga watan Oktoban shekarar 1960, Najeriya ta kasance ƙarƙashin mulkin mallaka na ƙasar Birtaniya, inda tsarin siyasa, tattalin arziki, rayuwar yau da kullum suka kasance ƙarƙashin ikon Turawa. A shekarar 1914, Najeriya ta kasu kashi uku: yankin Arewa, yankin Yamma da kuma yankin Gabas. Kowanne na da kansilolinsa da 'yan majalisu, amma duk da haka suna ƙarƙashin jagorancin Gwamna Janar da ke wakiltar Sarauniyar Ingila. 'Yan Najeriya dai ba su da cikakken iko kan yadda ake gudanar da mulki, domin kuwa yawancin manyan muƙamai suna hannun Turawa. A ɓangaren tattalin arziki kuwa, ƙasar ta dogara ne da noma da fitar da albarkatun ƙasa kamar su koko, auduga, gyaɗa da kuma roba, sai man fetur zuwa ƙasashen waje. Kuma waɗannan su ne manyan ayyukan da aka fi mayar da hankali a kansu. Ana gudanar da siye da siyarwa ta hannun hukumomin Turawa wanda ake kira da marketing boards, wanda hakan ya baiwa Birtaniya damar samun riba mai yawa. Haka abin yake a ɓangaren ilimi, domin kuwa makarantu da dama a kudancin ƙasar na ƙarƙashin kulawar Kiristoci da ƙungiyoyin mishan, yayin da a arewa aka fi dogara da makarantun allo da Islamiyya. Ƙalilan ne daga cikin 'yan Najeriya ke samun ilimin boko mai zurfi, musamman a jami'ar Ibadan ko kuma a ƙasar Birtaniya. Haka rayuwa yau da kullum ta cigaba da kasancewa bisa al'adun gargajiya, aure, sana'o'i, bukukuwan gargajiya da kasuwanni sun kasance ginshiƙin zamantakewa. Sannan Turawan sun samar da hanyoyin sufuri da sadarwa irin su layin dogo, jirgin ruwa da rediyo, wanda galibinsu sun samar da su ne domin amfanin fitar da kayayyaki zuwa ƙasashen Turai. A tsakanin shekarun 1940 zuwa 1960 ne Turawa suka shaida tashi da ƙarfafa ƙungiyoyin siyasa irin su NCNC, AG da kuma NPC, tare da shuwagabannin gwagwarmaya kamar su Nnamdi Azikiwe, Obafemi Awolowo, Ahmadu Bello da kuma Tafawa Ɓalewa, waɗanda su ne suka jagoranci neman 'yancin kai. Kuma gwagwarmayar nan ta ƙare da samun 'yancin kai a shekarar 1960, wanda hakan ya buɗe sabon tarihi a Najeriya, amma kuma ya bar darussa masu yawa kan yadda ake gudanar da rayuwa a ƙarƙashin ikon mulkin mallaka. Sunana Aisha Ahmad Iguda daga nan DTV Hausa. Ku ci gaba da bibiyar shafinmu domin samun ingantattun tarihin abubuwan da suka gabata.